Matashi mai shekaru 18 ɗan garin Columbus zai yi zaman gidan kaso na tsawon shekaru 5 sabida ya sace takalman ƙirar kamfanin Nike a lokacin da yake shekaru 15. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Bukola Saraki ya shirya amsa gayyatar Sufeton Janaral ɗin 'Yan Sanda domin amsa tambayoyi game da 'yan fashi da aka kama a jihar Kwara da suka ambaci sunansa. Saraki ya bayyana BBC cewa Sufeton Janar ɗin 'Yan Sanda yana ƙoƙarin ƙulla masa sharri ne domin gayyatar da majalisa ta yi masa game da kashe-kashen da ake yi a Najeriya. Tagwaye 'yan shekaru 22 da suka rayu a haɗe sun mutu bayan sun sha fama da matsalar numfashi. Ƙasar Tanzania ta shiga wani hali rasuwan tagwayen Maria da Consolata saboda shigan zukatan al'ummar ƙasar da suka yi. Matasan tagwayen na amfani da wasu sassan jikinsu tare kamar hanta da huhu, amma kuma suna da zuciya ɗaya. Ƙasar Papua New Guinea za ta haramta yin amfani da shafin Facebook har tsawon wata ɗaya domin gano masu shafukan boge tare da nazarin tasirin shafin intanet a ƙasar. Ministan Sadarwa Sam Basil ya ce za a gano masu amfani da hotunan batsa da kuma masu yaɗa labaran ƙarya.